أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. A ci gaba da darasinmu a cikin mafa'ilul kamsa, a darasin da muka gabatar mun yi bayani akan mafa'ilul kamsa, wato da kowanne ɗaya daga cikinsu da muka ɗauka mun yi bayanin shi da kuma hukuncinsa. Mun yi bayani dangane da maf'ulun li ajlihi da sauransu. To a wannan darasin ya menene za ka fahimta ma'anar me ake nufi da maf'ulun bihi, me ake nufi da maf'ulun li ajlihi, me ake nufi da maf'ulun fihi, me ake nufi da maf'ulun ma'ahu, me ake nufi da maf'ulun mutlaq. Na farko, al-maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi shine wanda aiki ya afka kansa. Misali, daraba Muhammadin Aliya, Muhammadu ya daki Ali. Wane ne ya aiki? Muhammadu. Wa aka daka? Ali. To Ali shi ake nufi da maf'ulun bihi, shi ne wanda aiki ya fada a kansa, shi ne wanda aikin mai aiki ya dira a kan shi. To idan har kana so ka fahimci maf'ulun bihi, idan ka samu aiki sai ka samu wanda ya aiki, to za ka tambaya, shin to kan wa aikin ya fada? Ka samu duka, ka samu wanda ya duka, za ka yi tambaya wa aka daka. To ta nan za ka fahimci wato ainihin maf'ulun bihi, ta tambayar man wa ma waƙa alaihi fi'il. Za ka tambaya wane ne wannan mutum ne wannan, ko wannan abu ne wannan, allazi waqa alaihi fi'ilul fa'il, wanda aikin mai aikin nan ya fada a kan shi. Yanzu sai aka samu wanda ya aiki, sai aka samu aiki da farko, sai aka samu mai aiki, dole a samu inda aikin ya fada. To inda aikin nan ya fada za ka tambaya ina aikin ya fada. To inda aikin nan ya fada shi ake ce masa maf'ulun bihi. Ina fata an fahimta. Sai kuma maf'ulun li ajlihi. Maf'ulun li ajlihi shine dalilin da ya sa kai aikin, dalilin da ya sa kai wannan aikin. Misali, sai ka ce, sai in tambaye ka me yasa kake sallah, sai ka ce usalli ragbatan lissawab, ina sallah ne domin neman lada, ko kuma ragbatan liridallah, ko kuma ina sallar ne domin neman yardar Allah. Sai kuma sai misali sai yanzu sai in same ka, sai kana dudduba, kana kakkaɗe wani muhallinka ko kana shara. Sai da ce me yasa kake yin wannan sharar gurna? Sai ka ce ina wannan shara ɗin ne itmi'inanan liddar, ina yin wannan sharar ne domin amintuwa da cutuwar kwalba ko abin da ya shafi ƙaya ko abin da ya shafi allura ko wani abu dai wanda zai iya cutar da kai. To kana share-sharen nan ne domin ka samar da nutsuwa da aminci na gurin da kake zaune. To wannan nutsuwa da amincin da zaka samar shi ake nufi maf'ulun li ajlihi, dalilin aikin da kai. Ma'ana gayar dalilin da yasa kai wannan sharar ko dalilin da yasa kai wannan sallah din, to shi ake nufi maf'ulun li ajlihi, dalilin aikin. To shi kuma dalil wato ainihin maf'ulun li ajlihi masdar ne.
Alƙalbi wanda yake a zuciya, masdar ne. Duk inda ka gan shi, ragbatan, idmi'inanan, kaufan, ɗam'an, duk wannan masdar ne. Ragbatan, istighfaran, da sauran dukkanin maf'ulun li ajlihi, mutma'innan, kaufan, huznan, da duk wata jumla da zaka iya zuwa da ita, in san kai dubu zaka iya jero su. To duk waɗannan aiki ne da ke gudana a zuciyar mutum. Ma'ana a zuciya kake raya shi, a zuciya kake kunsa shi. To shine sai aka ce huwa masdar alqalbi yubayyin sababu wuqu'il fi'il, shi ke bayyana dalilin da yasa kai wannan aikin. Kamar yadda muka ce in kai sallah sai ka ce na yi domin neman yardar Allah ko domin neman lada. To wannan aikin da kai dalilin shi, shi ake ce masa maf'ulun li ajlihi. Ina fatan an fahimta. Sai kuma maf'ulun fihi. Maf'ulun fihi shine in lokaci ko inda wannan aikin ya kasance. Inda aikin ya kasance, ma'ana zamani ne ko kuma makani ne. Ma'ana maf'ulun fihi zamanu hudusul fi'il, shine zamanin da wannan aikin ya gudana, ya afku, au makanin, ko kuma guri da wannan aikin ya kasance, a cikin gida ne, a kasuwa ne, makaranta ne, ko ina ne, gona ne, kasuwa ne, ko ina ne. In wannan aikin kasance, to shi ake ce masa maf'ulun fihi, gurin da aikin ya kasance. Ma'ana place ɗin da wannan aikin ya gudana shi ake ce masa maf'ulun fihi. Ko kuma zamani, da daddare ne, da rana ne, da safe ne, da marece ne, da hantsi ne. To duk waɗannan zamaninnukan da na ambata, idan wani aiki ya gudana a cikinsu, shi ake ce masa maf'ulun fihi. Zaman hudusul fi'il shine zamanin da aiki ya gudana, au makanu hudusihi, ko kuma gurin da aikin ya faru. Ta hanyar in kana so ka gane wannan aikin maf'ulun li'ajlihi ne ko kuma maf'ulun bihi ne ko kuma maf'ulun fihi ne, to za ka yi tambaya ka ce aina au mata, yaushe aikin ya kasance ko a ina aikin ya kasance. To idan ka watso tambaya, ka jefo tambaya, sai aka ce daraba Muhammadin Aliya fil bait, Ali ya daki Muhammadu a gida misali, ko Muhammadu ya daki Ali a gida. To ya za a yi ka gane cewar wannan aiki ɗin ya gudana a guri kaza? Za ka tambaya aina, a ina ne, ko kuma mata, ko yaushe aikin ya kasance. Sai kuma wato ainihin maf'ulun ma'ahu. Maf'ulun ma'ahu ja'a ba'da wawul ma'iyya, yana zuwa ne bayan wawun ma'iyya ta zo. Dole maf'ulun ma'ahu zai zo bayan wawun ne, wanda ita wannan wawun ɗin ita ake ce mata wawul ma'iyya, bi ma'ana musahaba, tare, ni da kai muka tafi, ni da ke muka tafi, ni na kasance a wani guri. To wannan gun da na kasance ɗin, musahabar da na yi tare da doki ne ko da mota ko da menene, ma'ana na kasance tare muka tafi da shi gurin, to shine ake ce masa musahaba. Walam yashtarik ma'a ma qabla alwaw, sannan kuma baya da alaka, bai da alaka da abin da zai zo bayan wannan wawun din, saboda shi maf'ulin ma'ahu zai zama mansubun ne. Da kaga hukuncinsa ya bambanta da abin da zai zo wanda ya zo kafin wawun din. Amma in wawun ta zo, wawun ma'iya, to abin da zai zo bayanta zai zama hukuncinsa ya sha bamban da abin da ya zo kafin ta. Filfi'il, a wato ainihin cikin wannan aiki ɗin. Ina fatan an fahimta. Sai kuma maf'ulun mutlaq. Shi kuma maf'ulun mutlaq wanda wato ainihin masdari ne litta'akid, domin tabbatar da aikin da ka gudanar, Wato an litta'qidil fi'il, domin tabbatar da wannan aiki din da ka gudanar, au bayanin, ko kuma kai bayanin wannan aiki din ta hanyar me? Ta hanyar nau'in shi, aikin ya kasance yana da nau'i ne, ko kuma adaduhu, ko kuma adadinsa. Misali, daraba Muhammadun Aliyan darbatan. Darbatan, Muhammadu ya daki Ali sau biyu. Kaga wannan ka faɗa adadi na me? Na dukan da aka yi. To ya zama na cewar nau'i ne, ko kuma misali, daraba Muhammadu Aliyan darban shadida, Muhammadu ya daki Ali duka mai tsanani. Kaga wannan duka mai tsananin kana wato ainihin bayanin nau'i ɗin dukan ne, kalar nau'in dukan mai nauyi ne sosai, yana da tsanani. Wannan yasa kace masa darban shadidan. Kaga shadidan zai zama maf'ulan mutlaq. Sannan kuma in ta'akidi ne, darban darban, ya dake shi duka duka, kai ta'akidi na wannan magana ɗin da ka faɗi na wannan nau'in dukan, na wannan dukan da aka yi, wanda shine maf'ulun mutlaq. Ina fatan an fahimci waɗannan mafa'il ɗin ƙwara biyar wanda muka ɗan yi su a taƙaice, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga wanda yake buƙatar cikakken darasi a kan maf'ulun bihi, ko kuma maf'ulun li ajlihi, ko maf'ulun fihi, ko maf'ulun ma'ahu, ko maf'ulun mutlaq, zai iya koma darussan da suka gudana a shafinmu na Facebook ko kuma a shafinmu channel ɗinmu ta YouTube, Taskar Larabci TV, domin sauraron darussan da suka gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.